Hello, barkanku da warhaka jama'a, sunana Munirat Abdulsalam. Barkanmu da shigan watan Ramadan. Barkanmu da shigan wannan wata mai tsarki wanda duk zunubin da ka yi, in ka roki Allah tsakaninka da shi, zai yafe maka. Barkanmu da shigan watan da ya fi kowane wata alkhairi. Kamar yadda muka ɗauki azumin nan lafiya, Ubangijin Allah ya sa mu gama shi lafiya. Ubangijin Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Ubangijin Allah ya saurari ibadunmu, sannan Ubangijin Allah ya ba kowa aniyar shi na alkhairi. Kun san ni ba malama ce na addini, so ban san ta zan yi muku gaisuwan azumi ba, but I just want to say happy fasting. Ubangijin Allah ya ma rayuwa albarka baki ɗaya. Yauwa, na zo in yi bayani ne da mutane da yawa suna tambaya na bambancin mace mai kiba da mace siririya. Wanne ne tafi daɗi suke cewa. To saboda muna wata mai tsarki, kun ga zan iya bakina. Zan yi ƙoƙari, akwai wasu abubuwan da ba zan faɗa ba. Amma dai zan yi ƙoƙari in yi breaking ɗin shi down. In wannan bidiyon ya yi kaɗan, zan yi part 2. Amma kafin nan mu je ciki, kun san muna da hajar mun da muke sayarwa wanda ke taimakon iyali, musamman a wannan lokacin ɗin. Kun ga ba zumbur, wannan maganin mazan da nake magana a kai ɗin nan. Apart from baka bacci, ƙarfi a kan gado, zumbur yana da taimako, manpower ne, yana kara ƙarfi, kamar energy booster ne. So kamar yanzu da ake watan Ramadan, in mutum ya wuni da yunwa, ga zuwa ofis, ga komai da komai, ƙarshen ɗin duka zai ji ya gaji. So in kamar shekaru ya ɗan ja, ana iya sayan zumbur saboda a taimaki iyali yadda ya kamata, saboda a biya ma iyali bukatunsu yadda ya kamata. Ita kuma uwar gida, banda yunwa, banda kula da yara, akwai kuma shigan kicin da yin abincin azumi da abubuwa makamancin haka. Yawancin za ku kallon azumi ya zo, matan aure suna canja kulolinsu. To kamar yadda kike canja kuloli, kin canja can kasa ma, kin gyara can kasa, saboda wannan fa lokaci ne wanda ba laifi ba ne ma in kika yi kwana 30 kina karɓa kowane rana. Lada za ki samu. So saboda haka in kin kalla kamar ke ma kina saurin gajiya, ko sha'awa yana yanke miki, ko kuma baki jin kanki a matse da sauransu, za ki iya ki sayi zumbur Wanderlust maganin mata ki amfani da shi. Ni nake tabbatar miki akan cewa za ki ga bambanci. Dole ne ki ga bambanci. Daga kin sha wannan, dole ne kawai hankalin mai gida ya karkato kanki. Sannan kuma gashi kin haɗa da ibada, abun ɗin ba adadi. Sannan kuma akwai humura, ko youngsters wayanda suke so su yi aure nan ba da jimawa ba. Sannan kuma har da ku matan auren da mazan ɗin gabaki ɗaya. Kun ga turaren humuran nan da ake magana, advantage ɗin shi shine yana da special aura. Mutanen da suka haɗu da ni one on one sun sha faɗa kan cewa mene secret ɗin kina da kwarjini, especially aka ganki in person. Su humura ɗin nan ne, duk inda kake kowa zai gaya maka turare yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kara ma ɗan adam daraja a idon kowa da kowa. So sabida yanzu ana promo na lokacin azumi, shi ya sa muka rage kuɗin wa'annan products ɗin. Zumbur yanzu muna sai da shi akan ₦17,000, ₦17,000. Sannan maganin mata 25,000. Sannan humura muna sai da shi 8,000. Za ku turo da kuɗinku ne akan 09077871837 domin samun sayan wa'annan products ɗin. Sannan kuma akwai namba na waya, in kuna so ku kira na waya ne, yana nan kan screen ɗin nan a rubuce. Abin da muke yi shine za ku turo da kuɗinku a 0021642480 GT Bank, Munirat Abdulsalam. In kuka turo da kuɗinku a kan wannan layin ɗin, za ku turo mana da debit alert a WhatsApp ɗinmu na 09077871837.
Da debit alert ɗin ne za mu tambaye ku inda kuke zama, menene kuka saya. Za mu ɗauki dukkan detail ɗinku, za mu saka a kan kwamfuta. Sannan ran da za a muku aika, za a gaya muku akan cewa za a muku aika rana kaza. Na akwai mutanen da suke tambayan maganin nono. Maganin nono muna sayar da shi ₦50,000. Sannan suna tambayan maganin girman azzakari, shi ma akwai, muna sayar da shi ₦60,000 shi ma. So ku yi ƙoƙari ku yi placing order ku duka, amma in ba a kan wa'annan layin guda biyu ba na kira wanda na kira muku ɗin nan, sai kuma na WhatsApp wanda dama kun san da shi, 09077871837. Dan Allah dan Annabi, kar wani ya ruɗe ku, ku zo ku saya abin da ba shi ba. So na ga kamar lokaci yana tafiya, so ku biyo ni a part 2 domin jin bayanin daga fari zuwa ƙarshe na yadda mutum zai yi ko kuma bambancin tsiririyar mace da macen da take nan bula-bula kamar ni a nan. So na bar ku lafiya, sai mun haɗu gobe.